Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida mu kafin zuwa hutun rabin lokaci, ina mika mana wato sako na barka da wato Kirsimeti da aka yi da kuma wato abubuwa da kamar da ka sani yan wa Kiristoci a faɗin duniya suke gudanar da bukukuwan Kirsimeti tun jiya, a jiya Lahadi, wato 25 ga watan Disamba na kowane shekara kenan. To tare da fatan za a ci gaba da shagulgulan biki wato cikin lafiya. A kamar yadda na shaida mu kafin zuwa hutun rabin lokaci, na gaya muku cewa a yau shirin ya karɓi bakoncin wato Comrade Ali M Ali, wanda ke kuma shine mai magana kuma daraktan yada labarai na kwamitin yakin neman zaɓen wato dan takarar wato APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ranka dai, barka da zuwa.
Malam Abdul Fattah, barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah.
Barka da wannan lokaci.
To masha Allah, mune maka barka da zuwa. Yau kan fa mun kwamu soka za mu ce.
To yau dai ai abun nan da ake cewa kwantan bauna ko kashin makili.
kai. Kwantan bauna
Yau ga dai a zauren ka.
To masha Allah. To barka da zuwa. To alhamdulillah, a shirin namu za mu yi dubi dangane da ababe guda biyu zuwa uku ne. Da farko za mu duba siyasar 2023 da irin wainar da ake toyawa, wanda har yanzu wato 'yan Najeriya sun gagara sanin, wato sun gagara gane ina ma aka dosa. Shin zaɓen 2023 nan kam a 2024 ake ƙoƙarin gudanar da shi ne ko a 2023 ne? Saboda kasa bambance waɗannan wurare, saboda kamar yadda suke faɗa, wai sun ji shiru, wai an ce ana biki a gidan su kare, ce wai mu gani a ƙasa. Sun gagara sanin ina aka dosa. Za ka ga cewar kamar yadda aka saba shekarar 2003, 2007, 2011, 2015, duk lokacin da aka ce maka za a yi zaɓe, wato a nan lokacin wasu kan ma kakansu ta yanke saka, saboda kawai suna ganin cewar ai lokaci ne na facaka, na wadaka, na jin daɗi, na walwala. Wasu kuɗaɗen ma da ba a yi ne fito da su ba za su iya fitowa a wannan lokacin, kusan a watan su ya kama. To amma zuwa yanzu sai kake jin shiru kamar a yaki bawa garin sa, wai an ce da mai kare, wai ga mai kura ko ya bi hanya, ya ce a to mai kare in ya bi hanya, mai kura ko mai zai hana shi bin hanya, da dai makamantansu. To idan muka duba muka ga cewa shekara ta 2023 zuwa yanzu ina aka kwana, musamman jam'iyyar ku wanda ake ganin cewa jam'iyya ce mai mulki, wanda kuma kuke da ɗan takara mai nauyi, wanda ake ganin cewa hannunsa yana isa ko ina, kafansa yana zuwa ko ina, in ya sa gilashinsa yakan hango ko ina a faɗin tarayyar Najeriya. Ina aka kwana a zaɓen 2023, shirye
To Malam Abdul Fattah, zan sake ma godiya bisa kwantan ɓaunar da ke
To muna a kwantan ɓaunar da hada godiya za a
na zuwa wannan zaure naka.
Na'am.
To kuma masu kallon mu, barkanku da wannan lokacin.
Masha Allah.
Gaisuwa ta musamman gare ku.
Masha Allah.
To tambayar nan da kai tambaya ce mai 'ya'ya. Kafin in zo ga ita kanta jam'iyyar APC da kuma ainihin wato ɗan takarar jam'iyyar APC kansa.
Na'am.
Sai ka tsaya ka duba yanayi, a wani hali ƙasar take ciki da kuma sauran yankuna na Ƙasashen Afirka da duniyar Da makwabta da duniyar ta kanta gurgum.
Makwabta kenan.
Halin da ake ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki na ƙasashe da dama, ba wai ƙasarmu, hauhawar farashi wanda ya yi tasiri ga yadda mutane suke gudanar da rayuwarsu ta yau da gobe. Kuma ita kanta ƙasar tamu, saboda ɗimbin girmanta da yawan al'umma da ke ƙasar da kuma tattalin arziki da Allah ya yi wa ƙasar, to sai ka ce eh, lallai kam bana akwai ɗan canjin yanayi, ba ma ɗan canjin yanayi ba ne, akwai katafaren canjin yanayi yadda ake siyasar da yadda kuma ake yawon ɗin kamfen. Na farko dai, abu na farko da zai zo ma, a shekarun da suka shuɗe a baya, din da aka ce an zo ga Kirsimeti, misali, tunda mafi akasari akan yi zaɓen ne a watan Fabrairu, mafi akasari. A bara ne, a wancan karan ne na shekara da 2015 aka ɗaga aka kai shi watan Maris.
Watan Maris.
Amma bisa al'ada dama aka yi zaɓen ne a watan Fabrairu na shekarar zaɓe. To kuma bisa al'ada za ka tara ana fidda ɗan takara, akan yi zaɓen cikin gida na fidda gwani ne a watan Nuwamba, a watan wannan irin na wannan a shiga yaƙin neman zaɓe gadan-gadan.
Gadan-gadan, ƙwarai da gaske.
A fito an duk a gama shari'a, wani lokacin har aka yi zaɓe na gari gaba ɗaya, gama gari, ba a gama wato shari'a ko kuma ƙura da ta biyo bayan Fidda gwani ba.
zaɓukan fidda gwani ba.
To sai kasance wannan karan wanda mu dai mun yi goyon baya da wannan salo da aka fito da shi, cewa an ba da isasshen lokaci na yawon neman kamfe. In ka kula, tun da aka yi zaɓen fidda gwani a watan Yuni na jam'iyyar APC, damar ita ma na PDP a wannan lokacin ne aka yi, za ka ga akwai wata 5 zunzurutu A tsakani.
a tsakani.
To kuma yanayin zaɓe a musamman ƙasa irin wannan, a Najeriya akwai ƙuri'u mutane wanda aka yi masa rajistar ƙuri'u saboda miliyan 90. A sauran yankunan Afirka ta Yamma, ƙasashe 16 ne Afirka ta Yamma. To ragowar ƙasashe 15 inda suka yi da Najeriya 16 suka yi Afirka ta Yamma, gaba ɗaya ƙuri'un in za ka tashi yin zaɓe gaba ɗaya wannan ƙasashen gaba ɗaya miliyan 72 ne zuwa 76 duk ƙasashen nan. To a yawan jama'a, Hausawa sukan ce yawan rumfuna ba shine kasuwa ba, yawan jama'a. To a ƙasan nan in ka ce za ka fita, shi yasa an ɗebi lokaci. Sannan ka duba dokar zaɓe ta bana, tanade-tanaden da ta yi, wanda a shekarun baya babu irin wannan tanadin. Na farko Canje-canje da aka samu wanda duk jama'a sun sani.
canje-canje da aka samu.
Ɗaya daga cikin canje-canje, in ka kula, kowanne wato zagayen zaɓe akwai irin dokar da za ta zo daidai da wannan zamanin da aka yi. To sai wannan ta zo. Na farko dai an yadda da amfani da na'ura.
Batun dokan dai na kudirin zaɓe karan kansa.
na ƙudurin zaɓe, ka gani. To duk wannan ka san shi, ba sai na bibiya wannan ba. To sai ya kasance kuma an samu tazara tsakanin fidda gwani da ainihin zaɓen. Saboda haka sai ka yi taka tsantsan a ƙasa irin wannan tamu mai faɗin jama'a, mai faɗin ƙasa, mai yawan jama'a, kuma sai ka isar da saƙonka saƙo-saƙo, lungu-lungu. To kuma sai ka ɗauka ka yi la'akari da yanayin ƙasa. Wayansu sassan ƙasa har yanzu 'yan tada ƙayar baya suna nan a wayansu lungunan, 'yan masu ƙoƙarin wariya ko masu neman su ɓalle Daga ƙasar.
daga ƙasar.
Akwai yankunan da suna nan. Wayansu wuraren har yanzu duk da ƙoƙasa da gwamnati mai ci ta yi na daƙile 'yan ta'adda, 'yan tada ƙayar baya, 'yan Garkuwa da ɗan adam.
masu garkuwa.
To sai kasance sai kayi tanadi sosai, sai guzurinka ya kai na wannan gudun ya da ƙanin wani.
To fa.
To in ka dawo Mai isa babu tagomashin da aka saba yi a kowane kewayen zaɓe? Ina wannan bayanin don masu kallon mu su fahimci bambancin ba kamar yadda aka saba ba.
inda abin da muke
Kuma wata dama ce da 'yan Najeriya suka samu don su daɗa tantancewa tsakanin tsaba da gari, gane cewa shin a cikin 'yan takarkarin nan gaba ɗaya wane ne suke ganin, tunda wato kusan kowa yana da ra'ayi na siyasa, to amma dama ta samu kowa ya je gwaninsa zai zagayo ya yi kamfen yadda ya kamata, ya shiga sako-sako, lungu-lungu. Kuma in ka kula, salon wannan kamfen din da manyan jam'iyyar na akalla suke ba irin wanda aka saba yi Akwai bambanci sosai ba.
aka saba yi a baya ba. Sosai, akwai tazara.
Yawa. To kuma sai ya kasance an zo a gabar da yake an samu matsi na tattalin arziki. Me matsin nan? Na farko, hawa farashin ababen more rayuwa da kayan masarufi. To wannan ba Najeriya kaɗai ba ce ƙasar da take cikin wannan yanayin. Abin ma shine cewa inda za a yi kwatankwaci da makotanmu, sai mu ga har yanzu daidai gwargwado duk wannan azabar da ake ji ana gani. Kana tsallakawa kana zuwa makotanmu sai kai mamaki, kana zuwa nan Ghana sai kai mamaki.
Kwarai da gaske.
Kana zuwa nan Kwatano sai kai mamaki. To amma ka haɗa Ghana da Kwatanin gaba ɗaya, gaba ɗaya mutanen da suke wayannan ƙasashen ba su kai mutanen da suke jihar Iko ba.
Ko kaɗan.
Ko kaɗan. Ghana mutum nawa ne? Misali.
Gaskiya
in sun yi a ce miliyan 20. Kwatanin nawa ne in sun kai kenan?
In sun ma kai. Lallai fa.
To ka san kusan yawan jama'ar da suke jihar Iko kenan, miliyan 20. To gaskiyar magana shine cewa a halin da ake ciki yanzu, abin da ya shafi ya gibanci tattalin arzikin, ba wai na ƙasa irin tamu ba, wanda har yanzu da rayuwar da ana zaune kalau kuma aka samu wato jagoranci wanda zai tsaya tsayin daka a yi daidai kafin zuwan gwamnatin APC, to da ba mu shiga halin da muka shiga ciki ba. A baya can, lokacin da aka samu damammaki a inganta waɗansu abaibaɗan, kamar misali harkar tsaro, a gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin Lema ta baya, a lokacin ne rikicin Boko Haram ya fara kunno kai. To da a tun lokacin nan an ɗauki matakan da aka yi maganin su, saboda ba yadda za ka yi magana yanzu ba ka yi magana jiya ba. Jiya ta haifar da yau, yau za ta haifar da gobe.
Ai, ba zai wahala. Na'am, kuma wanda ya tuna, wanda ya ji daɗin ba, wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana
ba. To ka gani, abin da isa muke nuni da wannan, mafi akasari saboda ala kulli halin abin da ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Kwarai da gaske.
Kuma mutane sukan yi saurin yanke hukunci a bisa abin da suke gani a yanzu, akan manta da baya. To dai dangane da wannan tabbayar da kai, wanda nace tana da 'ya'ya, kaga ɗayan bayan ɗaya ake Ta kawo dalilan da ya sa mutane ba su samun tagomashin wato wannan.
kake ta kawo su.
Sai kuma ya kasance a wannan gabar sai babban bankin ƙasa.
Na'am, shi ma daga cikin abin da ya taka wa siyasar bana armashi.
Yawa, sai ya kawo waɗansu wato Tsare-tsare wanda har yanzu abu ne mai kyau a ƙasashen da suka ci gaba.
Tsare-tsare.
Wannan bayi da nasaba da siyasa, amma ala kulli halin za a yi tunanin akwai nasaba da siyasa. Akwai lokacin da wato shi hikima isar da saƙo ko kuma wannan sai kana da hikima. Akwai lokacin da abu ko a bisa abin da ya shafi abin da ni da kai muka sani a matsayinmu na wanda suka yarda da Manzo sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa, akwai lokacin da yake ma ya haramta ka je ka yi wa mutum sallama a gidansa, misali nake baka. To sai in ce a wannan gabar kusan ba a yi zurfin tunani ba waɗansu matakai da aka ɗauka na inganta wato tattalin arzikin ƙasar nan. Dalili ko shine duk ya haɗo ya zo ya katutu da kaga mutane suna cikin ƙarshen me zai faru.
Me zai faru? Kuma mutane kowa daidai gwargwado siyasar kowa ya wasa saukarsa. Kaman wato menene ne, kaman kowace shekara ne za ka tarar waɗansu sai aikin haji ya zo wani suke fidda hajjarsu a ƙasa mai tsarki. Da sun gama aikin hajji an ci gajiya aikin hajjin, ko kuma ran juma'a an je sallar juma'a, za ka wani lokacin suke fidda hajjarsu a masallatai. In an yi wani, in ka bibiya sai kuma kewayewar kasuwa ko wata juma'a. Haka ma wani sai kewayewar ta haji.
Ko da irin ƙananan 'yan kasuwa ma masu cin kasuwa ranar sati, daga wannan ranar kawai akwai hajar da kawai ranar da ake fito da ita.
Yawwa, to haka yake a yanayin siyasar da muka samu kanmu a yanzu. To sai ya kasance kuma an zo ga wannan dogon lokacin da aka ɗauka na kamfen. To gudun ya da ƙanin wanne. A gasken magana kenan, saboda yanayin su kansu 'yan takarkarin, musamman masu ƙoƙarin neman shugabancin ƙasar nan, za ka tara aiki ne gagarumi. Saboda tawagar da za su tafi da ita da abaibaɗan kowace tafiya ba ƙaramar hidima ake mata ba. To sai aka wata 5 za a yi ko 6 ana abin nan, abin da saɓanin da wata 1 da rabi ne. To ka ko dole sai ka yi dabarunka.
Kwarai da gaske.
Ka tsaya ka duba, saboda in za ka yi, kana so ka yi tafiya mai nisa, ka tafi cikin jama'a.
Na'am, za ka mori tafiya.
Tafiya mai nisa, ka tamci cikin jama'a, amma an so kake kai hanzari ka tafi kai kadai. Eh, amma kamar yadda aka sani, mutum da ya tafi shi kadai, to na biyansa shaidan ne.
Na'am, lalle fa.
To kaga kuwa nan da nan zaka ji cikin hanzari, kana cikin hanzari, to amma nan da nan kuma zaka tara wa kan gajiya. To haka aka samu wannan din, amma abin ya zo ana zuwa shiga sabuwar shekara yanzu nan da 'yan kwanaki kaɗan, nan da mako ɗaya tilo, mako ɗaya tak, sai ka ji ana cewa zaɓe fa wata na gobe ne.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To kaga
tunda wannan wata ɗin saura kwana 4 ya ƙare.
Masu wata buƙata daban wanda suke fidda hajjarsu, da masu yin siyasar ra'ayi, da masu yin siyasar tuwo, da masu yin siyasar duk abin da kake tunani, duk Akwai shi, musamman da ta kabilanci, da ta bambancin addini.
akwai shi.
Duk wannan zaɓe na gaba alƙalmuna ne da za su yi tasiri. To alal haƙiƙa, yadda Hausawa suka ce, daidan wani karkataccen wani.
Kwarai da gaske.
To amma wanda suke tunanin wato ba na ra'ayi ba, ba kuma na wani kishin wani abu nasu ba. To a nawa tunanin, abin da nake hangowa kuma daidai gwargwado, ba zan ce dai ni mikiya ba ce mai hangen nesa, amma saboda kana cikin lamarin nan, ka san waɗansu abaibaɗan, to gaskiya waɗansu in ba siyasar ra'ayi ba ce kake yi ko ta kishi, to ba lalle ba ne ka samu biyan buƙata.
Na'am, ka samu yadda kake so To idan na fahimce ka, ma'ana kowa ya shiga, wato idan aka ce zo, kusan mutane an ce wai zo mu ci to ya fi tuwon daɗin ma daɗi.
ba. Ka samu yadda kake so.
Sannan kuma abun nufi shine a gaba kuma idan misali muka duba a ƙarshe, idan ka ce ka zo, kowa yana ganin shi yana da gai, kowa ya shiga cikin tafiyar da irin burin da ya shiga da shi. Amma in ba dai ka shiga da niyyar kai ma a kawo gyara ne tare da kai ba, ka shiga ne don biyan bukatan kanka, to shi yasa za ka ringa ganin cewa ana yin wasu abubuwan ba ma ka san cewa ana yin su ba.
Haka ne, Malam Abdul.
Saboda wataƙila ba shi da abin da ba gyaran ne kai ka ba.
Ba gyaran ne kai ka ba.
To sai mu ci Allah ya sauka. Watakila za su iya samun matsala dai idan aka wani da watakila masu janye da kansu ce sun haƙura da tafiya da saboda ganin ba su cimma burin su
ba. Ba su cimma burin su ba. Kuma akan same su din. Akan same su din.
Na'am.
Akwai za ga wayansu kullun al'adarsu ta canza sheka ce.
Eh, su fita nan su shiga nan.
Har ma su zo su kasance mutane sun daina yadda da su.
Ah, to za a daina yadda da su.
Saboda an san buƙatar ka ce ta kai ka.
Baka da alƙibla kuma.
Baka da alƙibla. Saboda haka in an ce ah, rabu da wani da Allah, jiya jiyan nan yana wuri kaza.
Yana wuri kaza.
Bai samu biyan nan ma din zai tafi.
Na'am, kuma aka baka aka hakura din sai ga ya tafi.
Kuma haka din zaka gani kamar an musu baki.
Subhana.
To amma kamar yadda nake cewa, duk abin da kake tunani, zaɓe na bana ko na baɗin ne zan ce Duk waɗannan sai ya tantance su, sai an tace, an tace wanda suke dan ra'ayi da wani kishi za su tabbata, wanda suke kuma dan biyan wata buƙata tasu ba ta al'umma ba.
Na baɗi. To lalle ku za a iya cewa lalle za a yi karambata, don saboda masu irin kishi din ba su da yawa a cikin tafiya.
Yan kalilan ne ai, yan kalilan ne.
To wannan haka yake. Mu dubi jawabin shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya a lokacin da mazauna nan birnin tarayya Abuja suka kai masa a ranar Lahadi, a lokacin suka kai masa wato gaisuwa na musamman da kuma barka da Kirsimeti kamar yadda aka saba. Ya yi magana a wajen da ya ja hankalin al'umma, wanda kusan a satin nan idan kai dan kishin ƙasa ne, kana son shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dole za ka jinjina masa kuma ka tausaya masa saboda irin kalamai, domin akwai kalaman da za ka iya mutum zai iya maka wanda za ka ji tausayin sa ya kama ka a lokaci guda, wanda idan ka waiwaya baya ka iya cewa ma duk wa'annan abubuwan da ake ta faɗa da akan wani, ashe wani kawai don bai yi magana ba ne. Mu dubi irin ababen da komai ya taso sai a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. In aka yi magana tattalin arziki a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka ce tsaro sai a ce Buhari, Buhari, kowa sai ka ji Buhari, wanda an manta cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan akwai waɗanda yake masu taimaka masa, waɗanda suke zagaye da shi. Akwai minista kaza, shi yasa ma a gwamnati aka samu cewar minista mai lura da ɓangaren noma, minista mai lura da harkar man fetur, mai lura da harkar ilimi, kowa. To me yasa ba a tuhuman wasu waɗannan mutane sai dai a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana da laifi, shine laifinsa shine watakila baya sanya ido. To idan ce baya sanya ido, menene amfanin su waɗannan da suke zagaye da shi, tunda su ne wakilansa? Ai su ya kamata su sanya ido su kai. Sai ake ganin cewa wani rahoton ma baya kai masa. Babba abin da ya ja hankalin al'umman ƙasa shine batun da aka yi masa tambaya dangane da cewar ana zargin cewar akwai magana da ake ta cewar wai shi ba shine Buharin da aka sani ba a baya, ana ganin cewar Buharin wato Buharin Sudan ne. Sai ya amsa da cewar watakila 'yan Najeriya dama mutane ne masu son yin raha, ya ɗauki matsayinsa a matsayin raha. Amma babban abin da ya ja hankalin 'yan Najeriya shine kalman da ya maganin cewar yana Allah Allah, ma'ana bai zai taɓa yin wato kewar wato ita wannan wato a gwamnatin nan ba, musamman ita wato Bila ɗin, na cewar domin duk abin da yake 'yan Najeriya sai suna ganin kasawarsa. To wannan abin sai zama na cewar yana cikin ransa. Me kake gani ji hankalin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari waɗannan? Shin da gaske 'yan Najeriya din suna ganin kasawansa, suna ganin cewar ya kasa kuma bayan abin da ya dace?
To gaskiyar magana shine wannan kalaman shi shugaba Buhari ya daɗa tabbatar mana da cewa mutumin nan dai saɓanin abin da ake tunani a baya cewa kurma ne, bai san abin da ke faruwa ba, bai san kuma masoyansa ba.
a baya,
To wannan dai ya ba mu tabbacin cewa ya san abin da ke faruwa.
Ya shafe wancan zancen.
Ya shafe wancan zancen. To amma kuma ya daɗa nuna cewa shi fa jarumi ne.
To.
Kuma ya daɗa tabbatar da cewa shi shugaba juji ne. Kowa ya kwaso ƙurarsa, kowa ya kwaso ƙazantarsa, sai ya kai ga jujin nan.
Na'am, zai To.
Kuma ya nuna shi jarumi ne, saɓanin kallon da ake masa na tsohon soja, soja wuta,
wanda ake ganin komi da wuta wuta zai.
Yawa, ganin kuma gashi dogo, mafi akasari akan dangana dogaye
Na da jaruntaka
cewa a'a, da cewa wato ba sa barin takwana.
Na'am.
Akan yi wa dogo kirari, dogo hankalinka a gwiwa.
Na'am.
To sai kasance gashi shi din na farko sai nuna cewa a ai shi ba fulatani ne.
To fa.
Akwai fulaku, akwai juriya.
Na'am, akwai
akwai haƙuri, amma ya san duk abin da ke faruwa. To abin da yasa mutane suke ganin kuma cewa ba sa yaba masa ko kuma ya gaza, wanda kuma ba haka bane. Inda za ka yi bibiyar abaibaɗan da gwamnatin nan ta yi, to ina gaya ma shekara 16 da gwamnatin
PDP ta yi
tana mulki, wallahi ba ta yi suwa.
Gaskiya.
Amma mutane ba za su fahimci wannan ba, saboda shi Buhari na farko duk wani shugaba shine babban mai tallata gwamnatinsa.
Shi da kansa.
Shi da kansa, kafin makarrabansa su zo.
Na'am.
Kafin masu tallafa masa su zo.
Ta yaya yake wannan shi kaɗai?
Shi kansa.
Na'am.
To mutum ne shugaba Buhari, mun yi nuni a baya ba in ka duba shekaru 7 nan da ya shuɗe da rabi yanzu, So nawa ya gana da 'yan jaridun ƙasar nan a hira irin wadda aka yi da ita wanda waɗannan labaruka suka fito?
Za su da yawa.
So nawa misali ya zauna da lokacin gwamnatocin baya da suka aka saba? Ni na san wannan saboda kafin shigo wannan gabar da muka mu ma muka ce, to kun ga yanzu mu mun bar sharhi a matsayin mu na 'yan jaridu da muka daɗe, mu ma mun ja daga ga inda muka yi Ga layin mu.
Ga layin.
An bar wannan, an shigo wannan. To ina gaya ma, a nan ake ganin, saboda in baka san mutum ba, waɗanda suka san shugaba Buhari a baya sun masa kyakkyawan zato, kuma wanda suka yi masa kyakkyawan zaton nan har yanzu bai kuma gaza ba a idanunsu.
suna na da wannan kyakkyawan zaton.
Ina ɗaya daga cikinsu. Sai dai gazawar da ya yi
In ma ya gaza.
In ya gaza kenan wajen cuɗanya da tallata abai baɗan da gwamnatin ta suka yi. An gaza a nan. Shi kansa ya koka da bakinsa, ya furta, ya ce waɗanda za su tallata gwamnatin abubuwan da na yi,
alhakin ya rataya a wuyansu, ba sa yi.
Ina mamaki. To amma a nan sai ka ce me yasa ya kasa ɗaukan mataki kuma?
Yayi wannan magana.
Ai mu 'yan Najeriya shugaba Buhari muka zaɓa, kuma ina gaya ma har kwanan gobe in zai tsaya zaɓe akwai wanda za su tsaya su zajirce su zaɓe shi har kwanan gobe in ya kaɗa gangarsa ta siyasa.
Kwarai da gaske.
Sai dai kuma wajen gazawar isar da saƙonnin nan a san abaibaɗan da aka yi na ci gaba na raya ƙasa, a nan ita gwamnatin ake ganin shi shugaba Buhari ya gaza. To da ya wannan maganar ta maganar nan ta cewa ana masa cewa ai shi tuni Allah ya koma ga mahaliccinsa, sai aka kawo wani. Suwaye ne ya koka, ya ce ya san suwaye ne suka fara wannan abun, irin yan ƙoƙarin
kawar da hankalin 'yan Najeriya.
a kawar da hankalin jama'a, sannan kuma 'yan masu shirin sai an raba ƙasa su Nnamdi Kanu, har an bato shi da suna to su suka kawo wannan cewa ba shi bane ba. Ya ce to abu ne na barkwanci amma ba abin dariya bane.
Kwarai, ya yi maganan nan.
Ka gani, ba abin dariya bane. To inda Buharin da ne na soja, kai baka isa ka faɗi wannan ba.
Wane mutum?
To amma Buhari na farko ga shekaru, shi kansa ya yi wannan furucin, ce lokacin da ya mulki yana da ƙuruciya. To mulkin soja ne. Sannan yanzu ya zo ya yi mulkin, shekaru sun cin masa, ya sake furta, ya faɗa, ya ce bai so, ya so a ce yana da wannan Ƙarfinsa kamar yadda Da duk waɗannan.
ragowan ƙarfi. mulki ya cin masa.
To amma kuma in ka kula, mutane nawa ne wanda suka ake ganin Buhari aka zaɓa? Duk wanda ya ɗebo ya ɗauko ya ce ka zo ka taimaka min, mu in an tashi 'yan Najeriya ba wannan mataimakan nasa za su gani da laifi ba, shi za su gani. Kuma har ma kai amana ka cewa waɗansu sun gaza wajen tallata da ayyukan da kai, to sai a yi bibiya kuma sai a ɗauki mataki, saboda 'yan Najeriya za su yi sukan nan. Kuma ana yi din, shi sa ake dangana shi da wani mutum can ina suka kirkiro shi.
Lalle ka.
Ka fahimta? To amma in ka duba ka sa a faifai abinda gwamnatin tarayya ta yi a ƙarƙashin shugaba Buhari, wallahi iya abin da idanu zai gani, in da ka kwatanta da gwamnatin da ta shuɗe ta yi, sai ga ai wancan wasan yara suka yi.
Tofa.
Yanzu in ka ɗauki misali harkar tsaron da tafi addaba kowa, ita ta dinga addaba kowa. In ka ɗauki a gwamnatin da ta shuɗe ta PDP, zuwa ake fa kuɗaɗen da aka ware don inganta tsaro a sai makamai, zuwa aka dinga wadaƙa, aka dinga watanda da dukiyar jama'a.
Kwarai da gaske.
Kai shaida ne a matsayinka na ɗan jarida.
Kwarai da kowa ya ɗebi rabonsa.
Kowa ya ɗebi rabonsa. Wayansu aka je aka yi yaƙin neman zaɓe da kuɗaɗen nan. A kwanan nan aka garkame ɗaya daga cikin mutanen da suka karɓi wannan kuɗaɗen nan don Okupe. Amma sai ba da tara ta miliyan 19, 13 kai.
Miliyan 13.
Don ya fidda kansa daga cikin ƙangin da ya shiga. Kuma in kai akwai su suna da dama har yanzu sun kasa. Amma ka kula wannan gwamnatin, a wannan gwamnatin ne fa aka sai na farko wato makaman da a yanzu haka suna nan suna ƙoƙarin daƙile 'yan ta'adda, sun yi ma nasara a wurare da dama. Ko jiragen nan Na zamani da ake cewa Super Tucanos.
Masu tuka kansu.
Masu da kuma drones masu tuka marasa matuka. Duk fasahar zamani a lokacin wa aka same su? A da in an fidda kuɗin, ai kamar yadda na gaya ma, watan da ake da su.
Wanda duk 'yan Najeriya sun san da wannan badakala.
Wannan 'yan Najeriya sun san wannan. To in ka ɗauki harkar kuma noma, a baibaɗin da aka yi, dubi maganar, duk da mutane suna da ja wajen inganta harkokin noma, to amma wannan ya shuɗe saboda ba a ganin wannan, saboda rashin tsaron da ya addabi ƙasashen noma. Daman ƙasar noma ai tana arewacin ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
To ka ɗauka ina ne suke da wato ƙasar nomar a arewa? Ɗauki Benue. Benue har kirari ake mata, ita ce wato kwandon
abinci
abincin ƙasar nan. Ka ɗauki Niger, jihar Neja, wanda ƙasa ce mai faɗi, inda za ka ɗauko jihohin kudu maso gabas sai guda biyar nan, sai ka nutsar da su a jihar Niger, ka sake nutsar da su su biyu, ba su cike faɗin ƙasar nan ba. To nan saboda babu ingantaccen tsaro, kuma ingantaccen tsaron nan yana da nasaba da abu biyu zuwa uku: faɗin ƙasa, ƙarancin jami'an tsaron, ka fahimta, da kuma ƙarancin wato ababaɗan sadarwa na zamani, fasahar zamani. Duk da masana tsaro za su ce duk inda ya kasance akwai taƙi na ƙasa da dama da babu alamun hukuma suna wajen, to za a samu matsala. To in ka ɗauki wannan harkar noma, harkar nan yadda aka kawo yadda za a yi, kamar ka ɗauki Anchor Borrower Scheme ɗin nan, inda aka samu kuɗaɗen da manoma za su yi amfani da shi wajen inganta aikin nomansu. Kuma in ka ɗauki wato ƙoƙarin da gwamnati ta yi na farfaɗo da wato samun takin zamani a sauƙaƙe, duk waɗannan abubuwa ne da za su kuma ka kula, shi shugaba Buhari da duk abin da yake ce sai ce a koma gona, saboda duk ƙasar da ba ta iya ciyar da kanta ba, to tana da matsala. To yanzu in ka kula, duk hawan farashin da muke samu yana da nasaba da na farko ƙarancin abinci. Duk da ana ƙoƙari, ba dan ana ƙoƙarin ba da muna nan da kai, abin da ke faruwa a wasu yankuna na Afirka ta Yamma, to sai abin ya fi haka. Dan yanzu da za ka tsallake ƙasashen Afirka ta Yamma, mutane kullum su ba da misali ƙasa kamar Kwatano, Benin Republic kenan, Jamhuriyar Benin. Na baka misali, ƙasa ce 'yar ƙarama, ƙasa ce da dududu in ka fi faɗin ƙasanta, ƙaranta ba tafi Abuja ba. Saboda ina gaya ma, ni na yi balaguro daga Iko a mota, na faɗa Kwatano, daga nan na faɗa Lome, daga nan na faɗa Accra. Ka fahimta? Duk a mota, duk tafiya ce tsakanin Badagry zuwa birnin Accra, tafiya ce ta kilomita 500 da 'yan kai, ba tafi 500
bai wuce daga birnin tarayya zuwa arewa maso gabashin
ƙasar nan daga birnin tarayya zuwa Kazaure ba a Kano, a Jigawa. Gaba ɗaya kenan kana tafiya. Saboda haka ƙananan ƙasashe ne in ana kwatanta mu da ƙasashe irin su Jamhuriyar ko Ghana, sai ka ce to gaba ɗaya tattalin arzikin Ghana in ka kwatanta shi gaba ɗaya bai kai kuɗaɗen hada-hadar da ake a jihar Iko ba. Saboda da Iko jiha ƙasa ce mai zaman kanta, tattalin arzikin jihar Iko ya kasance yana na shida a Afirka. In ka ɗauke Najeriya, ka ɗauke South Africa, ka ɗauke Egypt, Masar kenan, ka ɗauke Algeria, sai wace ƙasa? Sai kuma sai Iko. Ai ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. To kuma ƙarfin tattalin arzikin ƙasar namu saboda ɗimbin jama'a ne. Shi sa ko mai ka kawo, banda ƙasa irin China da India, ko mai ka kawo shi Najeriya yanzu zai samu wajen zama. To in kai la'akari da ɗan nan abaibaɗan na ci gaba da aka samu, sannan ka duba, ɗauki titin dogo Wanda ana ta ƙoƙari.
Gashi na ta moransa.
Ana ta moransa. Lokacin da aka samu tsaiko tsakanin Abuja zuwa Kaduna, ai mutane sun ji jiki.
Kaduna, Abuja. An wahala.
An wahala.
Wasu ma sun fasa tafiya gaba ɗaya kwata-kwata.
Kwarai da gaske, saboda fargaba. Sannan ka ɗauki titunan da ake inganta su ba don rashin tsaron nan ba, wanda kamar yadda ke gaya ma ba abu ne kawai, duk da ana ƙoƙari, ana ƙoƙari. To ɗaya daga abai da zaka ce in kai mutane abin da suke kallo kenan, kuma suna da hujja, saboda ita gwamnatin APC ta zo da alkawarin cewa abu uku za ta yaƙa: rashin tsaro, rashin abin yi, da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. To in kai la'akari da duk waɗannan abubuwan, kuma saboda tarihin shugaba Buhari, wanda suka yi rajin ƙaunarsa da nuna masa ya ba san lokacin da ya mulki ba, yana mulkin soja.
Ina sarki.
To amma saboda kwarjini irin nasa da kuma riƙon amana irin nasa, wanda har kwanan gobe ina cewa shugaba, kamun ka samu shugaba mai riƙon amana irin shugaba Buhari, sai wanda bai san menene shugabancin ƙasa irin Najeriya ba. Shugabancin ƙasa irin Najeriya ta marigayi, Allah ji kansa, shugaba Shehu Shagari, ya ce kamar rigar siliki ce a wancan karnin kenan, sama da shekara 40, ya ce kana saba nan, nan na sa
To. Na budewa.
Na saɓewa.
To fa.
Ka saba nan, nan kuma yana saɓewa.
A'a, to fa.
To sai aka zo aka samu zamani da ya zo kuma masu shiga siyasar nan, a baya mun yi ta'alikin cewa kowa siyasar mafi akasari akwai masu yi don wata manufa ba ta ra'ayi ba kuwa na kawo sauyi.
Daɗin kansu.
Yawa, an yadda har yanzu kuma shi yasa shekara mai zuwa zaɓe zai ba mutane mamaki. Kakkai tsammanin ka ɗan kullo ɗan kuɗinka a mara zai tasiri. Eh, zai tasiri. Amma kuma mutane fa kan mage ya waye daidai gwargwaro.
Kwarai da gaske.
Mutane suna tambayar, shin me kai a baya da za mu yadda da kai?
Wanda za mu kwatanta ka da shi.
Za mu kwatanta ka da shi. Abin da ake tambaya kenan. Akwai 'yan takarkaru da dama, babban kalubalen da ke fuskanta su kenan.
Ba su da abin da su ce ga abin da suka yi a baya.
Abin da za su ce abin da suka yi a baya. Wanda kuma in ka kula, matsalar mu a karan kanmu na 'yan jam'iyyar APC da masu mara Bola Tinubu baya, ai tambayar ba kasafai ake tambayar me ba a baya. Mutane suna tambaya wane ne shi? Ana zargi cewa bai yi karatu ba, ya yi kaza, ya yi kaza. In ka kula, ba kowa imanin daidai gwargwado.
Amma an yadda cewar ya yi wani abu a baya.
Ya yi wani abu a baya, amma abin da sukar da ake masa shine cewa a'a, shi bai iya kaza ba, bai yi karatu ba, ya yi karya a wajen shekarunsa. Ya za a ce dan shekara 70?
Duk wanda kuma ba shi da alaka da abin da ya shafi shugabanci.
Duk kuma ba da alaka da abin da ya shafi shugabanci. Ya za a ce mutum dan shekara 70, a ce yarsa ta fari shekara 60 da guda, ya yi karya nan? Kuma duk abu ne labarin kanzan kurege, mutane ne suka kirkiro shi.
Na adawa.
Na adawa aka yarfa maza, kuma har yanzu mutane sun yi imani haka ɗin nan da ya shine daidai. To ka san shi dan adawa wani lokacin ba abin da za ka gaya mishi ba ne ka ilmantar da shi, abu ne da idansa ya rufe, zuciyarsa ta rufe, ba zai taba ganewa ba.
Bai taɓa gane.
Shin in na ce yau ga tabaran nan, gashi baya idanuwa, zai ce da Allah rufa ido zai mu tabaran yana nan a idanunsa.
Lalle fa.
Mun mu gane rufa idanu ba, saboda ya riga ya yi imanin cewa kullu yomin yanzu abin a ce Tinubu ya cire tabaran nasa, ni ba taba ganin sa ba tabarau ba. Amma duk ranar da ya cire, cewa za a yi ba shi bane. Mataƙila za a ce shi kuma wani Garba ne daga
Daga Brazil.
Yawa.
Tunda akwai Yarba a Brazil.
Yawa, tunda akwai Yarba a Brazil da to kaji shi shugaba Buhari halin da ya samu kansa kenan. Kuma ko da ya kula, abu ne da ya ce ba zai yi kewar fadar shugaban kasa ba. To gaske magana, duk wanda ya yi shugaba, in dai ka yi shugabanci fi sabilillah, kuma wanda ya san shugaba Buhari, daman gyara ne Cikin zuciyarsa.
a cikin zuciyarsa.
Ya zo kuma ya yi iya ƙoƙari, kuma ya zo ya tarar da watakila ba zai fito ya buɗe ma cikin ka ba ne, sai za ga amma a lokaci in kai la'akari da maganganun da ya a baya, a can baya, To shi ma ya zo ya gane waɗanda, sai dai kawai a yi abin da za a yi a wuce wajen.
Na'am. To yana ganin bayan lokaci da muka ɗauka muna ta tattauna dangane da wannan maudu'i, amma yana ga yanzu lokaci ya da zamu dan je hutu rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo za mu daura dangane da shi wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da batun maganan nan da yake na cewar koda ko za a yi zanga-zanga sai ya cire tallafin man fetur ɗin nan, wanda tallafin man fetur ɗin idan ka duba abu ne wanda aka jima ana kai ruwa rana da shi a ƙasar nan, a cire an gagara cirewa, an buga zanga-zanga, wanda har shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci irin wannan tafiya idan. Amma bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo sai mu buɗe shirin da shi. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mayo kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ɓangaren tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai da tattauna mu take kasancewa tare da wato Comrade Ali M Ali, wanda yake shine wato daraktan yaɗa labarai, wato mai magana da mamba wato kwamitin nan na yaƙin neman zaɓe ɗan takarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Kun dai jawabin da muka tattauna. Yanzu kan zamu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai daura dangane da batunan na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ku kasance da akwatin talabijin ɗin ku, idan muka dawo shirin zai dawo. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da Shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau Kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa da cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai yadda tattauna namu take kasancewa, inda muka dan je hutu rabin lokaci kuma muka dan makar a dawowa, tare da fatan za a gafarce mu. Wannan kuma ya samu wato matsala ce ta na'urorin zamani, tare da fatan za a karɓi wannan uzuri namu.
To Ali M Ali, barkanmu da dawowa.
Barka da wannan.
To alhamdulillah. To ranka daɗe, kafin mu buɗe masu kallon mu waya, duk da ma da naga lokaci ya riga ya tafi, mu dubi ɓangaren Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yake ɗan takara da wanda kuma kake masa aiki a matsayin ka na daraktan yaɗa labarai na kwamitin yaƙin neman zaɓen sa. Akwai wani jawabin da ya saki a satin da ya gabata inda yake maganan cewar ko da zanga-zanga za a yi, matuƙar ya samu nasarar zamowa shugaban ƙasa, sai ya cire tallafin man fetur. Tallafin man fetur abu ne wanda aka jima ana ta wato kai ruwa rana a ƙasar nan a kansa, sannan kuma da ababe ake ganin cewar ana fakewa ne da guzuma ana harbin karsana. Watakila akwai abin da ya hango a cikin maganar tallafin man ɗin nan wanda yake ganin cewar watakila idan aka cire, tun da ma yanzu watakila ma ga halin da ake ciki na rashin samun mai da kuma samun sama da tsada, me za ka iya cewa?
To, Malam Fata, mutane suka yi nuni da cewa abu mai tsada, ka san meye mai tsada?
Na'am.
Abin da kana da kuɗinka amma ba za ka gan shi ba ka siya.
Ka neme shi ka rasa shi.
Da kuɗinka ka nema ka rasa.
Na'am.
To shine tsada. To amma in ka kula hujjar da ya kawo, wanda sai an tsaya an duba, wanda kuma ƙoƙarin da ake kenan mai hoɓasa, shi yasa ma na yi farin ciki da wannan tambayar da kai.
Na'am.
Mutane da yawa sun jahilci shi tallafin nan da ake magana na man fetur, wanda in kai kula hujjar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine cewa ba za ta yiwu ba, duk da cewa ana ce mana mu ne shugabannin Afirka, mu ne wato da Hausa ya zance ne Giants of Africa.
Tumbin giwa.
Afirka tumbin giwa ko? Mu ne dukkan mu kafaɗinmu muke tallafa wa 'yansu ƙananan ƙasashen Afirka su habboyin bayanmu su kai ga nasara. Mun yi haka a Afirka ta Kudu, ba don gudunmawar da Najeriya ta bayar ba, watakila wariyar launin fata da ake a Afirka ta Kudu da ba zai zo ƙarshe ba a lokacin da ya Wannan shi kansa shugaba Mandela sai da ya nuni da wannan.
Tabbas.
To amma shi manufar shugaba Bola Tinubu shine cewa in aka cire wannan tallafin, kuma an yi irinsa a baya, Allah ji kan Janar Sani Abacha da ya cire tallafi ya tada kuɗin mai aka kai shi naira 11 daga naira 6 ko naira 7. Sai ce to wannan raran man fetur ɗin sai aka kafa wannan, baka manta ba, PTF.
Na'am.
PTF, shugaba mai ci na yanzu Buhari, sai aka ce saboda riƙon amanarka da gaskiyarka ka zo kai jagoranci wannan a hukuma ta PTF, Petroleum Trust Fund. To raran man fetur, abinda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake magana shine cewa ba za ta yiwu ba mu ci gaba da ba ƙasashen Afirka tallafin man mu saboda yana da arha, masu fataucinsa da masu sace shi. Saboda haka za mu mai da shi farashin da zai kasance ko kayi
bai zai shafe mu ba.
Kayi fasa ƙaurinsa da wayansu ɓata gari. Kuma ina gaya ma yawancin ƙasashe masu albarkatu ko na man fetur ko wani albarka da take cikin ƙarƙashin ƙasa, za ka tarar suna da 'yan fasa ƙauri, kuma za ka tarar da akwai ƙasashen da suke tallafa musu ta bayan fage. Akwai wata ƙasa ta duniya mai ƙarfin tattalin arziki da soji wanda an sha nuna da tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka kawo rashin tashin tashin hankula a Afirka. Wannan ƙasar kowa ya santa.
Na'am.
Tana nan, ba turan Ingilishi ba ne wannan Kowa yana nuna ƙasar nan tana da hannu a cikin rashin zaman lafiyar da ake, hatta wannan tada 'yan tada kai bayan nan tana tallafa musu, saboda tana ganin Najeriya ta yi ƙarfin da ta fidda tozo, in ba an samu an gurgunta ta ba, ba za a samu nasarar mallake Afirka ba da sauran da ita kanta ƙasar.
Kwarai da gaske.
Saboda haka maganar da yake ce zan an cire wannan tallafin, to kakai tsammanin tallafin na abin da za a yi, gibin da ke na tallafin za a ɗauke wannan kuɗin ne a sa shi inda zai fi wa 'yan Najeriya amfani. Ɗaya daga cikin hanyoyin wanda ya ce zai shine inganta ayyukan noma. Kuma inganta ba wai zuwa za a yi ba kawai dan an cire shi shikenan. Ya kasance kuma a yanzu in ka kula, ai kusan 'yan Najeriya, saboda na farko matatun man nan ga halin da suke ciki. Wani abu ne duk da gwamnati mai ci tana ta ƙoƙarin farfado da waɗansu daga cikinsu. A yanzu maganar da muke, yadda alƙalma sun nuna cewa Waɗansu daga cikinsu kamar na Port Harcourt an yi nisa wajen tado da shi. To kaga in an cire wannan tallafi aka kai shi harkar noma, mutane da dama ma yanzu mutane kamar ƙasashen da suka ci gaba. Yanzu ka je Amurka, za ka tarar da wani mutumin da yake jihar Texas. Texas tana da ɗimbin arzikin ƙasa da albarka. A Texas akwai man fetur. Sai ga mutumin da yake Texas, ina ruwan shi da wata jiha? Duk abin da yake buƙata na rayuwa yana cikin jiharsa. To me yasa sai ya taho Abuja ko sai ya tafi Washington? In ka je jihar California, jihar California inda ƙasa ce, tattalin arzikin California yana na 12 a duniya.
Inda ƙasa ce.
Eh, inda ƙasa ce, saboda a California ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa arziki a Amurka. Kamar Lagos ce a Nigeria. Ruwan da ake sha a California, ruwan sha da ake sha a jihar California ya yi daidai da ruwan da ake sha a France. Gaba ɗaya France gaba ɗaya ruwan da ake sha saboda ɗimbin jama'a. Amma in ka kula, a California nan ne fa su Hollywood suke, su Los Angeles, su Silicon Valley, inda duk wani abu nan na fasaha da kanan yake fitowa. Saboda haka kuɗaɗen shiga, saboda basira da kuma fikira ta irin mutanen jihar California.
Fikira ɗin da
To abin nuni a nan shine in aka janye wannan tallafin, abin da ya ce ko ana ha maza ha mata, saboda so da yawa an zo mutane sun jahilci abin. Ko shi shugaba Buhari ai an nemi a cire tallafin nan. Shin tallafin nan a yanzu ana siyan man fetur a wayansu wuraren a nan a yanzu haka da kuɗin ka ma za ka neme shi naira lita ɗaya 300 da ɗan kai baka samu. Kuma kowace lita ta mai da kwanta da a kawo ta zaka tara har yanzu inda za a yi bibiya na ainihi. To amma halin da aka zo muka samu ƙasar nan, inda za mu gaya wa kanmu gaskiya, to sai an cire wannan tallafin. To amma an cire, kamar yadda shi marigayi ya yi Sani Abacha ya ce to ga wata hukuma nan, wannan kuɗin ba a jihun gwamnati zai tafi ba. Za mu to shi kuma shugaba Bola Tinubu cewa yake za mu inganta ayyukan noma da makamantansu, wanda duk lokacin da aka samu noman nan, arzikin da ke cikin noma, harkar noma, inda an samu tsaro. Ai a da ba a san man fetur ba, ba da lagyaɗa Kano ta yi fice ba. Manyan attajiran Kano ta ina suka samu? Su Allah sa ta ina suka yi kuɗin su? Ai yana da nasaba har yanzu. Kuma kambun wanda ya fi kowa arziki a Afirka ma ai ba Kano ne ba, da kasuwancin ya soma ba. To in dai ka bar kuma sirri yana noma yana kasuwa, to in aka inganta wannan sai ka gama mutane za su ga ba su kwaɗayin aikin gwamnati. Tunda dai in abin ka kai bakin salati ne, ai sirri yana ga kasuwa, ɗaya sirrin kuma yana ga noma.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Duk mutumin da za ka yi noma a da can, mu da muka tashi a karkara, ai gidan da yake baya awo shine gidan da za a je aure. Amma a ce gidanku ana awo, ai abin gori ne.
Kwarai da gaske.
Saboda duk gidajen da ba zai iya noman da zai ciyar da iyalinsa na shekara ba, to wannan fakiri ne.
Na'am, ƙwarai da gaske, tabbas.
Talaka Gaba da baya.
Na'am, to gashi ka ɗauko maudu'i na musamman, ina ganin kuma ga kiraye kiraye mu suna ta wannan, za mu ba masu kira dama alabashi, saboda maudu'in da ka ɗauko shi yana da faɗin gaske, wanda kuma na san mutane za su so su a tofa albarkacin bakin su. To masu kallo, saboda lokaci za mu ɗauki kira guda ɗaya zuwa biyu abin da ya samu a alabashi, da muka dawo kuma cikin shirin sai mu ɗaura. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To a Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To a Sunusi Lalan Gusau, ina jin a wayarsa ta katse, ga wani kiran ma a wannan ɗinsa. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. To lalle shi ma dai
Yau wayar tangarawan ne yau.
To lalle yau sadarwar dai tana ta ba da matsala, amma dai masu kallo ga dai lambar wayan nan kamar da aka saba, A kiranmu na farko ga Sunusi Lalon Gusau ya shigo, kuma an samu tangarɗa na na'ura da kuma matsalar sadarwa, amma dai ga lambar wayan aka akwata talabijin ɗin ku, kuna iya kiran mu domin shigo a cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna. Duk da ma dai na ga kamar bamu da lokaci, ina ganin saboda tangarɗa na. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To shi ma wannan ɗin gashi nan ya mun gagara samun sa. To ranka dai, ina ganin saboda lokaci, ina ganin za mu baka dama kawai minti 2 ya rage mana, saboda gashi na ana ta kira kira suna ta shigowa, amma kuma abun ya gagara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mun samu tangarɗa na sadarwa. To bari in baka sauran mintuna 2 da ya rage maka.
To a ne abin da zan ce, kamar yadda kai magana, 'yan Najeriya ya kamata mu tsaya mu duba sosai, mu darje wajen zaɓe, kuma mu yi la'akari da musamman wanda abin zai fi shafa. Matasa da mata. Saboda zaɓe na gaba ana so a ɗora ne inda shugaba Buhari ya tsaya. Mutane ba su so su ji wannan abu. Mafi akasari 'yan adawa ba su so, saboda kamar yadda muke magana, gwamnatin nan mai ci mai barin gado ta yi ababaɗan hoɓɓasa da ya kamata a jinjina mata, amma da yake mutane kuma sun ɗaukin zuwan gwamnatin saboda shi shugaba Buhari, sai ya kasance liman ga inda ya nufa, amma mun akwai bara gurbi. Mun yi nuni da wannan Eh, kuma sai kasance liman baya waige.
a cikin mamu. To fa ba tana san me yake faruwa bayan
Wallahi san me yake faruwa, kuma wa'yansu din sun gaza a lokacin da ya waigen, ai akwai wanda ya awon gaba da su. Wayansu kuma makusantansa ne.
Kwarai da gaske.
To dole ne kiran da zan yi wa 'yan Najeriya, kada su yarda su bar waɗansu su janyo ra'ayinsu su ɓata musu tunani, ko da ƙabilanci ko da magana da ta shafi addini. Siyasa ce. Shi duk wani mai wannan ya kyautata zato, ya tsaya ya duba da masu neman yadda 'yan Najeriya su shugabanci ƙasar nan, shin me suka yi a baya? Suwa suka raya? Wata ƙasa suka raya? Wata jiha suka raya? Me suka yi wa jama'a? Shin mutanen nan banda buƙatar ta siyasa suka nuna wato musu ƙauna ba lokacin zaɓe ba? To a irin alƙalman ya kamata 'yan Najeriya su dinga tambaya. Ba bambancin harshe ba, ba kuma bambancin wato addini ba.
Na'am. To a ranka daɗe, muna godiya sosai. Gashi kamar yadda ka ce a ba masu sauraro dama, saboda masu kallo watakila za ka ji abubuwan da za ka iya ɗauka. To kuma gashi mun samu matsalar sadarwa, muna ba da haƙuri akan haka. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki na da suka taya ni shirin ya zo muku. Akwai Malam Idris da ya tace mana shirin, sai kuma Mashi da zai da mana shirin a faifai domin wato maimacin shiri a cikin dare. Kada ku manta dai kuna iya neman mu a dukkanin shafukan mu na sada zumunta. Muna na akan Facebook, sannan kuma akan Kaftan TV Hausa da kuma wato YouTube channel din mu, za ku iya duka lalubo mu a cikin wannan shiri. A yau bakon nawa shine Ali M Ali, wanda darakta ne na yaƙin ne wato daraktan yada labarai na kwamitin yaƙin neman zaɓe dan takara Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Muna ba ku haƙuri saboda sadarwa da aka samu matsala, wanda kuma tuni injiniyoyi mutum farkon fara shirin suke ta wato ƙoƙari a kai, wanda kuma har yanzu da insha Allah rabbi na san za su magance matsala din, tare da fatan za mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan.